A labarinmu na yau za ku ji yadda mahaifiyar Umar ta yi magana cikin kwanciyar hankali, amma in dai ka saurari wannan maganar tata za cewa akwai irin abubuwan da suke faruwa inda kan san me kake. Kafin mu kawo muku, za mu so ku yi mana share, ku yi mana like ɗin wannan bidiyon, waɗanda ba su san me ke faruwa ba su san me ke faruwa, saboda irin abubuwan da suke faruwa yanzu dole ne mutane su zama cikin alert, su zama cikin shiri, saboda irin abubuwan yanzu da suke faruwa a cikin unguwanni, musamman ma akan wannan lokacin, inda mahaifiyar Umar ta fito ta yi maganganu da kuma irin raɗe-raɗin da ake yi akan cewa zance ne na kuɗin gado, inda ta fito ta ce ai sam babu wani ba wani magana ta wato kuɗin gado, inda ta ƙara bayani a cewa shi kuma Umar ɗin gashi baya shaye-shaye. Kafin mu kawo muku bidiyon, za mu so ku yi mana like, ku yi mana alamar ƙararrawa. Inda ta ci gaba da cewa lallai wannan abin da Umar ya yi bai yi daidai ba, kuma ita kanta abin ya sa ta a cikin ruɗani, inda take yin maganganu cewa akwai wani ƙaninta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, to dai shi baya ji, to kuma shine take gaya wa Umar ɗin ya dai dinga hankali da shi. Amma ga shi mai afkuwa dai ta afku, sun je sun haɗu sun yi wannan abu na ta'asa, inda ta ci gaba da cewa ita bata san Umar da irin wa'annan hali ba, sai dai bata sani ba ko daga baya Umar ya shiga wata ƙungiyar asiri ne ko kuma dai menene. Shine ta fito tana yin wannan abu, abin ita kanta ta ke bayyanawa ya bata mamaki abin da Umar ya yi, tunda dai kuma ta ga baya shaye-shaye, gashi baya shan komai, amma a ce shi ne ya je ya yi wannan abu. Inda ta gaskata maganar ta cewa a Tudun Yola ma an samu sun yi wannan abun, amma a lokacin abin da bai yi zafi haka ba, inda a lokacin suka ƙwaƙule ido a can Tudun Yola. Sai kuma wannan lokacin dubunsu ta cika aka kama su. Rundunar 'yan sanda ba ta yi wata wata ba, ta shiga bincike, inda aka binciko asalin abin da ya faru. Amma ana ta raɗe-raɗin to wai shi wannan menene abu, kuɗin gado ne ko me, inda mahaifiyarsa ta fito ta yi bayani akan cewa ba wani zance na kuɗin gado, ita abin da take zargi ko ya shiga wata ƙungiya ne ta cire sassan jikin mutum ko kuma dai wani abu haka, inda take ƙarawa da bayanin cewa to in ma wata ƙungiyar asiri ne ko ya shiga, ita dai bata taɓa ganin ta ya shigo da wasu maƙudai ba. A inda ta ke ba wa mutane haƙuri akan cewa da Allah a yi haƙuri da irin abubuwan da suka faru, Allah dai ya kiyaye, Allah dai ya sa dai wannan shi ne na ƙarshe, kuma hukuma ta yi aikinta, amma ita ta yafe masa. To kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan Umar da kuma kalaman da mahaifiyarsa ta faɗa a tare da shi?